Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da wannan rana. A yau za mu kawo muku manyan labarai da suka fi ɗaukar hankali a Najeriya. Wannan shirin zai kawo muku labarai 10 da suka shafi tattalin arziki, siyasa, tsaro da sauran abubuwan da ke faruwa a ƙasar. Ku kasance tare da mu domin samun cikakken bayani. Gwamnatin tarayya na shirin ƙarin haraji. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirin ƙara haraji kan wasu kayayyaki domin ƙara kuɗaɗen shiga. Wannan mataki yana da nufin rage dogaro da arzikin man fetur. Amma wasu masana tattalin arziki sun nuna damuwa cewa hakan zai ƙara tsadar rayuwa. Sannan kuma za ku ji cewa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC tana ci gaba da bincike wasu manyan jami'an gwamnati da ake zargi da almundahanan kuɗaɗe har naira biliyan 110. Wasu daga cikin waɗanda ake zargin sun riga sun bayyana a gaban kotu yayin da bincike ke ci gaba. Sannan kuma za ku ji cewa ƙungiyar ƙwadago ta nuna rashin amincewa da ƙarin kuɗin wuta da aka yi wa wasu yankunan Najeriya. Sun bayyana cewa ƙarin farashin wutar zai ƙara wahalar rayuwa ga talakawa. Wasu 'yan ƙasa ma sun buƙaci gwamnati da ta sake duba wannan ƙuduri. Sannan kuma sabbin matakan tsaro sun haɗa da takura ƙarin jami'an tsaro zuwa jihohi da suka fi fama da hare-haren 'yan bindiga kamar Zamfara, Katsina da Kaduna. Gwamnati ta ce wannan mataki zai taimaka wajen daƙile ayyukan miyagu. Haka zalika, hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta bayyana cewa babu shirin soke zaɓen gwamna da ke tafe. INEC ta yi kira ga 'yan Najeriya da su guji yaɗa jita-jita tare da tabbatar da cewa za a gudanar da sahihin zaɓe. Haka zalika, ƙungiyar dillalan man fetur ta buƙaci gwamnati da ta sake duba yunƙurin cire tallafin mai gabaki ɗaya domin rage raɗaɗin tsadar rayuwa ga 'yan ƙasa. Wasu daga cikin 'yan kasuwar sun nuna damuwa cewa hakan na iya janyo ƙarin hauhawar farashin kayayyaki. Hakanan kuma gwamnati da ƙungiyoyin ƙwadago sun ci gaba da tattaunawa kan sabon mafi ƙarancin albashi. Ƙungiyar ƙwadago na buƙatar naira 100,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Amma gwamnati na ƙoƙarin samar da matsaya da za a iya aiwatarwa ba tare da janyo matsala ga tattalin arzikin ƙasar ba. Sannan kuma babbar kotun tarayya ta bayyana matsayinta kan wata sabuwar doka da ta shafi ɓangaren lafiya, inda ta ce dole ne a tabbatar da adalci ga dukkan 'yan ƙasa. Wannan hukunci na da matuƙar muhimmanci ga 'yan Najeriya, musamman ma'aikatan lafiya. Sannan kuma za ku ji cewa wasu manyan jami'an gwamnati sun rasa muƙamansu sakamakon su zarge-zargen cin hanci da rashawa. Wannan mataki na ga cikin ƙoƙarin gwamnati na tsaftace ɓangaren gwamnati da tabbatar da gaskiya da adalci. Daga ƙarshe kuma za ku ji cewa hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya wato NFF ta sanar da sabon kocin da zai jagoranci tawagar 'yan wasan Super Eagles. Wannan sabon koci yana da ƙwarewa sosai, kuma ana sa ran zai taimaka wajen bunƙasa wasan tawagar ƙasar. Waɗannan su ne manyan labaran da suka fi ɗaukar hankali a Najeriya a yau. Me kuke tunani game da waɗannan labarai? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a sashen sharhi. Kada ku manta ku danna like, sharing da subscribe don samun sabbin labarai a kullum. Mun gode da kasancewa tare da mu, sai anjima.